A kwato ta. Idan shugabanni ba su yi wannan ba, wannan iya daga cikin abin da ya sa matasa suke shirya dole sai sun yi zanga-zanga. Za su ga kun canja mota, kun gina sabon gida, wasu kuma sun jo jirgi, wani an mai kuskuriri gida a biliyan kaza. Shi kuma talakan nan yana neman abin da zai ci kawai, abin da zai ci kawai yake nema ya rasa. Tsakani da Allah a ce sai ka sai shinkafa 4,000, yar gida da muke da ita 4,000. Duk mutumin da yake da mata ɗaya da 'ya'ya biyar suna buƙatar shinkafa kwano ɗaya. To 4,000 abin da zai sarrafa ta duk talauciyan ya kasa mai 2,000. Dubu iya abinci ne. Ka gaya min mutanen da suke da arzikin da za su samu 10,000 kullum. Suna ina? Suna ina? To kaga talaka ba zai jure ba. Kuma an daɗe ana faɗan magana nan, duk wanda ya gaya muku sai ku ce maƙiyinku ne. Duk wanda ya ce muku a gyara sai ku ce maƙiyinku ne. Kuma ya za a yi a yadda Najeriya aslan take da arziki, shugabanni za su biyo su lalata ta har ma ta dawo ba ta da arzikin, har ta zama ƙasar tana rayuwa ne gaba ɗayanta akan bashi. Ko kuma kun dankare daloli da naira a gidajenku wanda ba naku ba ne, na ƙasar ne. Kamata duk wanda ya riƙe mulki a kalle shi ya fito da abin da ke hannunsa don a ceci wannan ƙasar. Amma in ba haka ba, wallahi talaka ba za su jure ba. Kuma duk wani policy da za a kawo Najeriya ba zai amfani ba, illa iyaka a dawo mana da subsidy. Wannan zai taimaka ƙwarai yadda ya kamata. Illa iyaka ya zanto cewa a shiga cikin harkar kasuwa, duk wani ɗan kasuwa da yake zalunci shi ma a hana shi. Wannan dalar da muke gani, naira nan da muke gani, ta fi mutunci a gurin mu, a kimanta ta. Amma abin kunya sai ga wai an zo saboda tsabagen zalunci fa, wai akan matsalar da Najeriya za ta shiga wai da zanga-zanga, wai sai a ringa zagin malamai, wai malamai su ne suka ce wai ai muslim muslim. Da malamai suka ce ai muslim muslim din, kun yi? Ba ku yi ba. Duk wanda yake a PDP, Atiku ya zaba. Duk wanda yake a APC, Tinubu ya zaba. Duk wanda yake a NNPP, Kwankwaso ya zaba. Waye ya bar ra'ayinsa saboda malamai sun ce ya zo ya yi yadda ya yi? Ko malamai sun sace mu kuɗi ne? Kuɗin Najeriya ta biyu ta hannun malami ne? Ai zanga-zanga. Ku shugabannin Najeriya, ku ne kuka sa ba hanyar da talaka yake ganin zai samu mafita sai a zanga-zanga. An muku wa'azi ba kwa ji, an muku nasiha ba kwa ji, an gaya muku kun ƙi yadda. Talakan nan ya rasa abin da zai ci. Shi sa kawai ke so shi ma ya fito kawai a haɗu. Amma abin da ya sa malamai suke cewa kada a yi shine dan kar wannan zanga-zangar su ƙaga mana bala'in da ya fi na yanzu. Biyu kenan, dan kan shugabannin ƙasashen waje, maƙiyanmu na waje, su yi amfani da wannan zanga-zangar su haifar mana da bala'i. Shi sa ake cewa abu a hankali. Amma akwai hanya mai sauƙi in muka biyo ta. Mu ma talakawan da laifinmu. Kana ganin nagartacce, ana baka taliya, ana baka omo, har kwalin ashana in aka ba mutum sai je ya zaɓi wanda bai cancanta ba. Mu sa mutanen da suke na gaske ne a gaba a 2027. Ƙuri'anmu ta zama ta ƙwatar 'yanci ce, ba ta karɓar kuɗi ba ce. Duk wanda muka sa a gaba, wallahi sai mun kawo shi da izinin Allah, da izinin Allah. Amma sai mun yi jagoranci, mun yi shugabanci, mun yadda a faɗa, a sa mutane a gaba. Wane muke so, ba wai don son zuciya ko don gaba ko don ƙiyayya ko don hasada ba. A'a, wane muke so. Wannan wanan talakawa su shi a gaba da ajandojinsu da tsarinsu da abin da suke so a yi musu, wallahi za su kawo shi, kuma dole sai yayi, dan ya san in bai ba za su ƙara mai da shi inda ya fito. Wallahi bari na gaya mu, ƙasar nan tana buƙatar addu'a, tana buƙatar addu'a, dab take da tarwatsewa in dai za a ringa yin irin waɗannan abubuwan. Hanyar da za ta hana ƙasar nan tarwatsewa shine shugabanni su gyara, su zama masu tausayi, su zama masu jin ƙai. Talaka suna cikin musifa, suna cikin bala'i. Malam, ka ba mutum shinkafa kwano 2, kaga kamar zai ma sujjada. Na ba wani shinkafa da kwano 2 ba, ya ce rabon da ya ce ya kai wata ɗaya.
Shinkafa fa da mai da yaji ya fota ɗaya bai ci ba. Amma ku talaka suna ganin kuna cin abin da kuka dama, kuna shan abin da suka dama, ƴaƴanku suna zuwa su birthday, su waye, su sa a social media, talaka yana kallo da dukiyarsa, kuma ku ɗauka cewa talakawa za su haƙura. Ba za su haƙura ba. Illa iyaka mu gaya musu gaskiya cewa su yi haƙuri da wannan zanga-zanga, su yi haƙuri, ba wai dan wani dalili ba, sai dan kada maƙiyan ƙasar su je su sata a cikin musiba, maƙiyan arewa, maƙiyan musulmi su sa arewa a cikin musiba, dan kar wanda bai je bai gani ba a fasa shagonsa, a daki wanda aka ga dama, a sari wanda aka ga dama. Wannan shine dalili kawai. Amma tabbas duk abin da ya faru, wallahi shugabannin Najeriya tun daga 1999 har zuwa yau, wallahi da sa hannunsu a cikin bala'in da zai afku a Najeriya, in ya afku Allah ya kiyaye. Ba wanda ya zo exonerating kansa. Kun ɗebe kuɗaɗen mutane, kun tara su, kun mai da su daga su sai 'ya'yanku, bayan muna da haƙƙi. Wannan ba shine rayuwar da ake yi. Talaka an kai shi bango, wallahi wani kaga halin da yake ciki sai kai kuka, sai ya kai kuka. Kaga mutum yana da cuta ba zai iya maganinta ba, sai an taimake shi, sai an taimake shi. Allah ta'ala ya tsare mu, Allah ya ba mu shugabanni na gari, Allah maɗaukin sarki ya fitar da mu daga halin da muke ciki. Duk wani wanda yake da sa hannu a cikin jefa talaka cikin wannan bala'i, idan mai shiryuwa ne Allah ya shirya shi, in ba mai shiryuwa ba ne Allah ya mana maganinsa da abin da ya ga dama. Allah ya mana maganinsa da abin da ya ga dama, saboda bala'in yayi yawa, yayi yawa. Kuma duk wanda ya zo shugabanci kowa ɓarawo. Allah ta'ala ya ce am tas'aluhum ajran, ya ma'aikin Allah, ko kana tambaye su lada ne? Idan ka zo kana karantar da su, kana kiran su ga addini, shin kana sa musu tarar kuɗi ne su baka? Fahum min magramin mufqalun, sai suka zama wannan tarar da kake sa musu ta nauye yadda su ga yin imani, sun kasa yin imani. To kaga ba haka ba ne. Manzala baya tambaye su komai, shi manzala sai salama sai dai a zo gurin sa a karɓa. Da baya wanda ya mutu sallah in ana bin sa bashi, amma da ƙarshe ce duk wanda ake bi bashi a zo shi zai biya, sallallahu alaihi wasallam. Am indahumul ghaib, ko suna da sani ne na gaibu, suna da wani ilimin gaibi. Fahum yaktubuna, da suke rubutowa daga cikinsa, ma'ana suke rubutu abubuwansu. Malam ya ce wal ma'ana fi dhalika, abin da wannan yake nufi, annaka ya Muhammad tad'uhum ila Allah bila ajrin, ya ma'aikin Allah kana kiransu zuwa ga hanyar Allah ba tare da neman lada ba a wajen su, baka cewa su baka komai, ta'khudhu minhu, da za ka karɓa daga gare su. Bal tarju thawaba dhalika inda Allah ta'ala, kadai kana neman yaddar Allah ne a cikin abin da kake na da'awa. To kuma da'awa da ke ganinta, wallahi sai ka yi ta saboda Allah. Hatta wannan zagin malaman da ga ana yi, akwai malaman da suke zuwa su zubarwa da malamai kima. Ta ina malami zai je? Yau ka je yan takara ne guda uku, ka je gurin wannan ka mai addu'a ka ce Allah ya sa ya ci, ka koma gurin wannan ka ce Allah ya sa ya ci, ka koma gurin wannan ka ce Allah ya sa ya ci, me kake nufi? Dan Allah wannan daidai ne? Kaga ita kanta addu'ar taka akwai matsala. Kuma wace addu'a ce sai an ɗauka a waya, sai an yi a fili? Inda gaske ne kana son mutum, je cikin dare a cikin sujuda kamar addu'a mana. Mataimakin shugaban Izala na ƙasa, ina jin sunansa Malam Abbas Jega. Idan wani ɗan takara ya zo gurin sa ya ce mai malam ina so zaka mun, ina neman addu'a Allah ya sa in yi nasara. In har ya yadda zai ma wannan addu'ar, to idan na biyu zai sai ce a'a, wane ya zo ya nemi addu'a ta Allah ya bashi nasara, na kai ba zan yi ma addu'a ba, amma Allah ya baka bana bakin ciki. A to na yi wannan addu'ar, misali a ce takara ce a Kano, sai ne wa Al'amin addu'ar Allah ya bashi gwamnan Kano, kuma na zo ne wa Al'aramma addu'ar Allah ya bashi gwamnan Kano, ko mutum ɗaya ne. Malam bana contradicting kaina. Ita wannan da'awar sai ka yi ta dan Allah. Shi sa baya yadda za a yi kai wannan da'awar baka aiki baka sana'a, ba zai yiwu ba.
Dole ka zama kana da aiki, dole ya zama kana da sana'a, kana da hanyoyin da kake bi ka samu kuɗi don ka ci abinci, don ka kula da rayuwarka. Amma ka zauna ba sana'a, babu aiki, kawai sai dai gurin wannan ɗan siyasan da gurin wannan ɗan siyasan da gurin wannan ɗan siyasan, ba dole a zagi malamai ba. Shi wannan ɗan siyasan ma in ya taɓa musulunci za ka iya mai magana? To wannan ba daidai ba ne. Dole malami ya zama yana da aiki, dole ya zama yana da sana'a, dole ya zama yana da hanyoyin da suke samun abincin da zai ci. Wa'annan 'yan siyasar ba abin da za su ma sai landa ka ɓata da su, in ka sake kayi mu'amala mara kyau da su, su tona ma asiri. Kuma wai wace dole kowane malami sai ya yi kuɗi? A ina ka faɗa? Magabatan mu wasu na da kuɗi, wasu ba su da kuɗi. Irin su Abdullahi ibn Mubarak suna da kuɗi, amma daga ciki ba su da kuɗi. Wace dole sai ka ji daɗi a duniya? Ba wanda ya faɗi wannan. In Allah ya tsaro maka ji daɗi, ka ji daɗi. In Allah bai tsaro ba, ka zo na haka, haka Allah yake sanya ganka. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatan fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Amma zubarwa da da'awar mutunci da zubarwa da kai mutunci, wannan bai dace ba. Wannan bai dace ba, ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne. Kullum kana tare da 'yan siyasa. Ka je gurin ɗan APC, ka je gurin ɗan PDP, ka je gurin ɗan NNPP, aina ko mu'amala ta kama kai da su, ka yi mu'amala cikin izza da karamci. Kar ka yadda wani ka roƙe shi kuɗi a cikinsu. Kar ka yadda wani amana, abu na amana ya taso kai musu rashin amana. Kuma in ba mu'amala ta zama dole ba, ba sai ka yi ta ba. Shi sa za a yi muku sharri a ce an ba ku miliyan 16. Wani malami ne ke da wani kima da za a ba shi miliyan 16? Yan siyasar da gidan gwamnati za a gaice ku addu'a, duk 50,000 50 za a ba ku 50 fa. Wai shi ne zai, wai mutumin da ka mai addu'a ma ya kasa baka 100,000, wai shi ne zai baka naira miliyan 16. Su kuma waɗansu malamai suna nan gefe, su gani suke ya ana magana suwa ne, ya kullum za a ce suwa ne, bayan mu ma malaman nan ne. Da haka duk ra'ayin da malamai suke akai, su kuma sai zo saba. In kun ce zanga-zanga bai kama ba, sai da ya halatta a yi, wai shi dole sai ya saba wa can. In an isa a kawo aya a kawo hadisi, ka tambaye shi in malami ne, da aya da hadisi kadai ake gina hukunci a shari'ar musulunci? Da aya da hadisi kadai ake gina hukunci? A'a, shi ya saba ne saboda waɗancan su ake labarin su, komai za a yi su za a nema, shi ba za a neme shi ba, kuma shi ma yayi karatu. Haka Allah ya kaddara ma akan makalla, wani zai shahara, wani ba zai shahara ba. Kuma shahara ba ta nuna wanda ya shahara ya fi wanda bai shahara ba. Wani yana nan a ɓoye ba wanda ya san shi, amma yana da kima a wajen Allah. Ba haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba? Yace da za ga mutum in ya zo ƙofa ma ture shi za a yi. Amma law aqsama ala Allah la abarra, da zai rantse Allah zai abu, sai Allah ya kuɓutar da shi yayi wannan abu. Irin wannan mutanen da wani zai zo ya ce nan da minti 30 Allah zai yi ruwa, nan da minti 30 ba hadari, sai dai ga ruwa. Shahara ba ita ce ɗaukaka ba, ba ita ce matsayi a gurin Allah ba. Shi Allah kawai matsayi a gurinsa, inna akramakum indallahi atqakum. Wata shaharar ma fitina ce, fitina ce. Allah ta'ala shirya da mu. Sai Allah ta'ala shi am indahumul ghaib, ko suna da ilimin gaibi a tare da su ne? Fahum yaktubuna, da suke rubutowa daga wannan. Waɗansu malamai sun fassara al-ghaib da lauhil mahfuz, ko suna da ilimin lauhil mahfuz ne inda aka rubuta komai, su ma suke gano ruwa daga can sai su rubuta. Da haka suke ƙaryatawa abin da manzo ya zo da shi. To kaga ba haka ba ne, kawai suna ƙaryatawa ne ta hanyar jahilci da kafirci da taurin kai. Allah ta'ala ya tsare mu. Sai Allah ya ce fasbir.
فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالآراء وهو مذموم.
Na'am.
فاجتباه ربه فجعله من الصالحين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da wannan saba ma din da suke, Fasbir li hukmi rabbika, ka yi haƙuri da hukuncin Ubangijinka. Wala takun ka sahibul huti, kada ka zama kamar ma'abuci kifi, shine Annabi Yunus. Idh nada, yayin da ya kira, wa huwa makdum, a lokacin yana cike da bakin ciki. Allah ce laula an tadarakahu ni'matun min rabbi, ba dan wata ni'ima daga wajen ubangijinsa ba, wata rahama daga wajen ubangijinsa ba da ta riske shi, lanubidha bil ara'i, da an yi wurgi da shi cikin jeji, wa huwa madmum, alhali yana abin zargi. Sai Allah ya ce fastabahu rabbu, sai ubangijinsa ya zaɓe shi, faja'alahu min as-salihina, sai ya sanya shi daga cikin bayin Allah salihai. Abin da ya faru da Annabi Yunus, da ya kira mutane, ya kira mutane sukan gare masa, sai ya fushi ya rabu da su. Har ya je ya shiga cikin jirgin ruwa, za a tsallaka da shi wani garin, kaga ya rabu da mutanen gaba ɗaya. To sai jirgin ruwan ya nauyi, da ya nauyi sai aka ce to fa in ba mu rage jama'a ba duka za mu dulmiye. Da haka sai aka ce a yi ƙuri'a, ana yin ƙuri'a kawai sai ta faɗa kan Annabi Yunus. Da haka mutane suka ci faɗa, suka cali cali, suka wurga shi ruwa, saboda ƙuri'a ta faɗa kansa. Iya shiga ruwa kuma sai kifi haɗiye shi. Da kifi ya haɗiye shi, to shine Allah yake ba mu labari, duk da mutanen ka suna ƙaryata ka ya ma'aikin Allah. Shi yasa wani gurin ya ce wal qad kudziba rusulun min qablika fasabaru ala ma kudzibu wa udhu hatta atahum nasruna wala mubaddila li kalimati llahi wa laqad ja'aka min naba'il mursalin. Allah ya ce an ƙaryata manzanni da yawa kafin kai ma'aikin Allah, kai ma dan an ƙaryata kanka da muka yi haƙuri, su ma haƙuri suka yi. Fasabaru ala ma kudzibu, suka yi haƙuri akan ƙaryata su ɗin da aka yi, wa udhu, aka cutar da wannan manzannin har sai da taimakon mu ya zo musu. Da haka a matsayin ka mai da'awa za ka gamu da bala'ai kala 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 kala. Wani ya ce kana da girman kai, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza. Duk wannan zarge-zargen sai an yi ma, saboda shi ne za a kankare ma zunubanka. To shi sa manzo Allah sai salama sai Allah ya ce mai fasbir li hukmi rabbik, ma'ana ka yi haƙuri da hukuncin Ubangijinka ya ma'aikin Allah. Ya Muhammad, ala adha qaumika laka wa takdhibihim, akan cutar da kai da mutanenka suke da kuma ƙaryata ka da suke, ka yi haƙuri. Fa inna Allah sayahkumu laka alaihim, Allah zai ma hukunci. Da haka ya haƙuri zuwa hukuncin Ubangijinka, saboda Ubangiji zai yi hukunci. Wala takun ka sahibil huti, kada ka zama kamar ma'abocin kifi. Wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Malamai suka ce bayan ya shiga cikin kifi ya gano halin da yake ciki, to daga nan sai ya koma yin wannan addu'ar, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Duk damuwar da ka shiga ka dage da karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Duk buƙatar da kake da ita kai riko da wannan, za ga Allah ya biya ma bukatarka, za ga Allah ya yi ma damuwa. To shine Allah ce kai zama kamar shi. Kamar yaya? Ta fuskar tauhidi ko mai? A'a, ta fuskar da ya fushi ya kasa yin haƙuri da mutanen, to annabi kada ya zama kamar shi. Ya yi kira ne a lokacin yana cikin fushi, iznada wa huwa maqdum, yayin da ya kira a lokacin yana cikin damuwa da bakin ciki. Shi sa Allah madaukin sarki ya ce lokacin da ya ce Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, Allah ce fastajabna lahu wa najjaynahu minal gham, sai muka amsa masa, sai muka tseratar da shi daga cikin damuwa da bakin ciki. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa kadhalika nunjil mu'minin, kamar haka muke tseratar da dukkan wani mu'mini. Wannan tasbihin da shi ya tseratar da shi, shi sa wani gurin Allah ya gaya mana ya ce ba dan wannan tasbihin ba to da ya zauna a cikin kifi har ranar tashin alkiyama. Wa inna Yunus laminal mursalin idh abaqa ila al-fulk al-mashhun fasahama fakana min al-mudhadin faltaqamahu al-hut wa huwa mulim. Kaga kifi ya haɗe shi kenan. Sai Allah ya ce falaula annahu kana min al-musabbihin, ba dan ya kasance daga cikin masu tasbihi ba, la labitha fi batnihi ila yawmi yub'asun, da ya zauna a cikin kifin nan har ranar alkiyama. Allah ce fa nafaznahu bil ara'i wa huwa saqim wa anbatna alayhi shajaratan min yaqtin wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun fa amanu famatta'nahum ila hin fastabtihim ala har zuwa ƙarshe ne. To wannan tasbihin ne ya tseratar da shi. Duk damuwar da ka shiga dage da tasbihi, dage da tsarkake Allah, Allah zai yayi ma. Daga nan Allah ce laula an tadarakahu ni'matun min rabbi, ba dan wata ni'ima daga wajen Ubangiji da ta Riske shi ba. Lanubdha bil ara'i, da an wurga shi cikin jeji, wa huwa madmum, alhali yana abin zargi. Amma fastabahu rabbu, sai ubangijinsa ya zaɓe shi, faja'alahu min as-salihina, ya sanya shi daga cikin bayin Allah salihin. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce la yanbaghi li ahadin an yaqula ana, ba zai ba kamata ga wani ce ni na fi Yunusa dan Matta. Muna gane ha? Amma inda Allah ya ce kada ya zama, saboda mahimmancin haƙuri. In kai haƙuri, sai annabawan da suka yi haƙuri, sai annabi ya ce, sai Allah ya ce kai koyi da su. Fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusuli wala tasta'jil lahum. Ka yi haƙuri kamar yadda ulul azmi min ar-rusul suka yi haƙuri. Kaga saboda ulul azmi sun yi haƙuri, sai aka ce ya haƙuri kamar yadda suka yi haƙuri. Amma annabi Yunus da bai haƙuri ba, yayi fushi, sai ce fasbir li hukmi rabbik wala takun ka sahibil huti idh nada wa huwa makdum. Da haka haƙuri abu ne mai kyau. Shi yasa za ga cikin hadisin Bukhari manzo Allah sallama ya ce babu abin da Allah ya wa ɗan adam baiwa da shi, kuma wannan baiwar ya zama tafiyar watar komai, tafi alkhairi sama da komai kamar haƙuri. Ba yadda za a kai haƙuri kai nadama. Rayuwar da ke gani dole sai an cutar da kai, ko ‘yan uwanka na jini, ko maƙotanka, ko abokanka, ko wanda baka sani ba. Wani abin da ya iya a rayuwarsa kawai zagi. Wani magana za ka gaba shi a matsayin shawara, amma sai ya zage ka. Je muka yi lacca ne da su Malam Lawan akan aure na 'ya'yan Malam Muhammad bin Usman. Daga cikin jawabi na sai ce ina ba wa matasa shawara a canja rayuwa, in za a ci a ci daidai. Sannan ina ba matasa shawara mafi yawan kayan da za ka ringa ɗinkawa don ka sa, to ka ringa ɗinka yadi, saboda yadi sai shekara 3, shekara 5 kana sa, amma shadda shekara 1 ne. Ina duba kwamen zai ce ka ji ɗan bakin cikin malami. To saboda ranar shadda ce a jiki. Ya yi zagi ya ce ka ji ɗan bakin ciki, wato shi ya sa kenan mu kan mu sa, ya ce to sai mun sa. Hatta magana mutane ba za su iya fahimta ba, ba za su iya fahimta ba. Muna gane ha? Ita rayuwar nan wallahi sai mun ɗan ba abubuwa, mun yi haƙuri, mun rage kashe-kashe. Kan mai mu sa ƙarya a rayuwar nan. Wannan Najeriya yanzu ta wuce ƙarfin a mata ƙarya. Zaman gaskiya da gaskiya ne. Ko abinci za ka ci, ka ci wanda zai riƙe ciki kuma zai daɗe. Yawa nan iya yin duk a kauce masa. Yawa duk irin wannan iya yin a kauce masa, saboda yanayin rayuwar nan wallahi abun tsoro ne, abun tsoro ne. Mutanen da suke kwana ba su ci ba suna da yawa, kuma wallahi sai mun ringa taimakon junanmu. Ɗan abin da kake da shi tallafa wani, wallahi wani ₦500 za ka bashi, sai ka ga irin tasirin da za ta mai a rayuwa. Ka gode wa Allah da ya baka damar ka ci ko da garagware ne, kuma kana da abin da ka ɗan rage ka ba wani. Amma wallahi ƙasan nan tana buƙatar addu'a. Ba rigima ko tashin hankali muke nema a wannan ƙasar ba, abin da muke nema shine zaman lafiya. Allah maɗaukin sarki ya zaunar da mu lafiya. Sauran mu aya guda ɗaya, amma ayar tana da dogon bayani sosai, ba za mu iya samun lokacin da za mu iya fassara ta ba a wannan gajeren lokaci namu. Amma in sati mai zuwa Allah ya kai mu da rai da lafiya, za mu ƙarasa wannan ayar, sannan sai kuma mu shiga sabuwar sura. Duk abin da na faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda ne kuskure, Allah mana afwa. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.